Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan safiya ta 29 ga watan Rajab, hijira ta manzo alaihi salatu wassalam 1446, wanda ya muwafaka da 29 ga watan 1 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam 2025. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu cikin addinin Musulunci, ya rayar da mu bisa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah, inda muke daidai Allah ka tabbatar da mu, inda muke kuskure Allah mai girma da ɗaukaka ka dawo da mu kan hanya madaidaiciya. Kuma muna addu'a ga farar safiya sahabbai na manzo alaihi salatu wassalam, Allah kai musu ka ƙara yadda a gare su, almajiransu tabi'ai da tabi'i tabi'ina, Allah kai musu rahama. Malumanmu na addini, musamman wanda suka yi saran daji na sunna a wannan yanki namu, a Sheikh Usman bin Fodi rahimahullahu, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah kai masa rahama, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda Allah ya kaddara assasa ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a hannun shi, Allah kai mishi rahama. Haliyan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara imani da kariya ga jagoran mu Fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda shine halifan a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya na farko. Kuma muna roƙon Allah, malam Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa nasara. Ya uwa musulmi, yau jajiberin wata muhadara da zamu akan wata mas'ala da take yawo a kafafen yada labarai da ainihin kafafen labarai da sauransu. Wannan abin shine abin da ake kira Quranic Festival, wanda ake ta maganganu a kai, wanda shi Malam Abdullahi Bala Lau ya fito ya ɗau gabaran jagorantar wannan abu. Kuma abin ya haɗa da 'yan ɗariƙa da duk wanda ma ya ga zai shiga. To 'yan uwa musulmi, an yamutsa hazo akan wannan matsala, kuma an yi ta tambaye-tambaye akan menene hujja. To gaskiya jama'a, gobe muka yi alkawarin za mu muhadara akan matsayar addinin Musulunci akan abin da ake kira Quranic Festival, kuma magana tana nan, insha Allahu goban za a gabatar da wannan muhadara. Don haka insha Allahu gobe, kamar yadda aka faɗa, gobe Alhamis ko? Yawwa, da ƙarfe nawa kuka ce?
8.
8:30 ko? Insha Allahu za a gabatar da wannan muhadara. Bayan haka, yau jajiberanta akwai al'amura da suka taso, duk dai yana da alaƙa da wannan abu, wanda ya zama na wajibi a yi jawabi, wato na jajiberin muhadara ɗin. Wannan al'amari kwa shine yanda wasu bayanai suka yaɗu a cikin social media na Malam Kabiru Gombe da wasu irin maganganu na rashin ɗa'a da yake jinginawa ga Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda ya wajaba a yi magana akan wannan abu. To na farko dai, Malam Kabiru Gombe, ka ba mu hujja kawai ta Quranic Festival. In ka kawo hujjar nan kawai shikenan, ba wai yi wa malam rashin kunya shine ba. Duk wannan hayaniyar yanzu kun tara mutane, kun ce za ku yi muhadara, za ku faɗi hujjoji, za ku faɗi dalilai, za ku faɗi dogaranku daga Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan Quranic Festival, sai kuka ƙare akan cin mutuncin mutane, ba hujja kuma ko ɗaya. To wannan fa ɗabi'a ce ta 'yan bid'a, domin 'yan bid'a ne in aka ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, sai zage-zage ko? To jama'a, fi sabilillahi, kalmomi da Malam Kabiru Gombe yayi kaman ba shi da tsoho. Domin in dai mutum shi ma yana da tsoho a gidansu, to ba zai wulaƙanta tsohon wasu ba. Ballantana dattijan da a ƙarƙashinsa Ka fara samun satifiket ɗinka kana ɗan ƙanƙani na Malja'u Sunna, almajirinsa ne isa maka hannu, daga shi ka ɗora ka samu ɗan ba a nan kai ido, kuma har ka kai inda ka kai, sai ya zama da kuma babu girmamawa tsakaninka da waɗannan bayin Allah ɗin. To wannan cin amana ne, wannan butulci ne, kuma wannan yana nuna cewa iliminka ba lalle ya amfane ka ba a lahira. Domin waɗanda duk suke wato ainihin salaf ba sa wulaƙanta waɗanda suka karantar da su, shi yasa al'amarin su yi albarka. To ‘yan uwa musulmi, kafin goben ina tabbatar muku cewa Quranic Festival biɗa ne. Kuma idan aka saurari bayanan wasu mutane ma da suke a kai, dan na ji wani mutum ya fito ya ce yana goyon bayan Quranic Festival ɗin nan, dama an taɓa yi shekarun baya kuma aka yi addu'a a gurin waɗanda suke wanda ba su da gaskiya, azzalumai suka yi ta mutuwa. To kun ga an shigo da tsafi kenan. Ko ba haka ma da ya ce ba?
Haka ne.
Shi mutumin ya fito ya ce a gurin za a yi abin da mutane za su mutu. Ba Malam Abdullahi Bala Lau ba ne, ba Kabiru Gombe ba ne, ba wai a'a, cikin masu goyon bayan akwai wanda ya fito ya faɗa haka, kuma kowa ya ji bayanan. To ƴan uwa musulmi, Fallati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya ce ƙungiyar Izala ba ta ciki. Kuma za a yi mamaki su Sheikh Abdullahi Bala Lau suna cewa su ne shugabannin Izala. Kuma gashi an ce ƙungiyar Izala ba ta ciki. To nan za ku gane Izala ta asali wanda aka assasa ta a Sheikh Ismail Idris ya fara kira, kuma aka zo har aka yi kai inda aka kai, to ba ta ciki. ‘Yan uwa musulmi, kar ku manta, wato da shi Malam Abdullahi Bala Lau da shi a Sheikh Kabiru Gombe, waɗannan magana da suke akan wato ainihin musabaka, ai akan Quranic Convention, to al'amari ne na biɗa. Yanzu ɗauki musabaka nan da na faɗa. Yanzu idan ka ɗau hukuncin musabaka kawai ka ce menene hukuncin musabaka, za ka sami littafi na salaf sun yi rubutu a kai. In ka ɗau Furusiya na Ibn Qayyim al-Jauzi, idan ka ɗau fatawa ta Lajnatud Da'imatu wal Buhus lil Ifta'i a Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya, duka malaman Saudiya sun tafi akan cewa ya halalta a yi musabaqatul Qur'an, musabaqatul hadis, musabaqatul ulum, wanda wannan rubuce yake. Ko makaho in ya laluba cikin littattafan addini zai ga wannan hujja din. To amma Quranic Festival wanda yake asalin shi su da kansu sun ce 'yan Malaysia ne, ko ba haka ba ne? Daga can aka faro, kuma Malaysia nan har university ake da ita ta 'yan Tatsina a gurin. Ai ba abun koyi ba ne su. Maka abun koyi ce, Madina abar koyi ce, haka ne? Amma Malaysia in sun dace da Alkur'ani da Sunna mu bi su, in sun saba mu watsar da su. To amma jama'a, ina so in sanar da ku kan cewa a Quranic Festival, to wannan abun ba a taɓa yin sa a cikin addinin Musulunci ba. Ba a taɓa yin sa ba. Mun gane ko? Domin ba wai malam ba, idan da su Malam Kabiru Gombe suna da adalci, to maluma da suka fito almajiransu suka ce wannan biɗa ce, to bai kamata su yi haushin kaza huce kan dame ba. Akwai wani malami a Zamfari, ya ce shi ya barranta ma da wannan biɗa. Akwai Anas, wani cikin ɗaliban sunna, ina jin ko a gane yake ko? To wannan shi kansa ai almajirin su Bala Lau ɗin ne. Amma ya ce kar a ban musu abun faɗi, domin irin wannan bid'o'i idan ai aka bari, to 'yan baya idan suka zo fitar wannan biɗa za ta yi wahala. Haka ne? Banda wannan, akwai mutane da dama a cikin Najeriya nan wanda almajiransu ne wanda suka ce wannan abun biɗa ne. ‘Yan uwa musulmi, har yanzu muna tabbatarwa ƙungiyar Izala, original Izala, Ba ruwanta a cikin wannan abu. Kuma Malam Kabiru Gombe da yake cewa ba wani abu na haɗin kai da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya taɓa yadda aka shiga da shi, haɗin kan da wanda kace musu mushrikai, da wanda kace musu riddaddu, da wanda tabbas duniyar musulmi ta yarda bid'a suke, shirka suke, zagin Allah suke, kace za ka haɗa kai da su, to mu ba za mu haɗa kai da su ba. Domin me? Saboda duk ibada, in dai ibada ce, to akwai sharaɗin tauhidi. Mun fahimta? Shi yasa ƙungiyar Izala ta raba ma masallatanta. Saboda mai Najeriya ƙasa ce da kowa zai addininsa yadda ya fahimta. To mu a fahimtar mu, duk wanda ya zagi Allah ba za a bi sallah ba, ba za a ci yankansa ba, ba za a auren masa ba, ba za a aure shi ba. Saboda haka mu a mahangar in mu za mu haɗa abu, ba za mu ce 'yan Shi'a su zo ba, ba za mu ce 'yan ɗariƙa su zo ba, ba za mu ce 'yan Tatsine su zo ba, za mu ce muwahhidai waɗanda suke kaɗaita Allah a ibada, to za mu iya haɗuwa mu ibada, ibadan ma ta yi muwafaƙa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najeriya ƙasa ce wanda kowa yana faɗin abin da ya ga dama, amma duk wanda ya san tarihin Izala ya san Sheikh Ismail Idris bin Zakariya shi ya assasa Izala a 1978. A lokacin da aka assasa Izala, wanda ake cewa yanzu shine shugaban Izala shekararsa 14. Malam, kuma ba ɗan Izala ba ne a lokacin. Shekararsa 14 Izala, Sheikh Ismail Idris da 'ya'yansa, Sheikh Sani Yahaya Jingir da 'ya'yansa, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da 'ya'yansa, Sheikh Sa'id Hassan Jingir da 'ya'yansa baligai ne, shi yana shekara 14. Kaga bai kai murahiki ba ko? Shi ko wannan mai tsagerancin yana cewa malam yana ramewa kamar ɗan wuta. Mun fahimta? Kai ka ce shi ba shi da tsoho a Gombe. Kai ka ce shi irin tsohon nasa ba za a sa shi a teburi shi ma a gaya masa magana ba. Yadda ka ce da wani tsohon wani kamar ɗan wuta. To, dan Allah ka ɗauko tarihin tsohonka, ka ɗauko tarihin Sheikh Sani Yahaya Jingir, a ga wane ne kamar ɗan wuta ɗin. Ka faɗa, ni ba zan faɗa ba, amma kai ka faɗa da kanka. Wane ne Sheikh Sani Yahaya Jingir? Wane ne Haruna Gombe? Mun gane, ka faɗa. In ka faɗa ka ce ga shi, ga shi, ga shi, ga shi, ga shi, ga makarantunsa, ga malamansa, ga waye, to a nan ne za mu san ka san girman tsohonka. Amma in ba haka ba, in ka zo kana wulaƙanta tsohon wasu, domin mu Sheikh Sani Yahaya Jingir dattijo ne. Mun gane ko? Muna ganin kimansa, kuma wallahi Malam Kabir Gombe, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ba zan wulaƙanta tsohonka ba. Tun da ka taɓa raɓar makarantar mu haka yi karatu a gurin, ka samu wannan daraja. Wallahi tallahi ni ba zan ambaci babanka na wulaƙanta shi in ce mishi tsoho ba. Amma masu ce masa tsohon suna iya faɗa, amma ni ba zan faɗa ba. Kai ku abin da kai baka kyauta ba, wallahi baka kyauta ba. Bayan haka, wannan yaron Kabiru Gombe, wallahi shekararsa 9 a lokacin. 9. A 1978 shekararsa 9. Abin da yasa na ce masa yaro dan na girme shi. Ni kuwa wallahi a lokacin wani zai ce kai shekarar ka nawa? Wallahi ni shekara ta 17. Saura shekara ɗaya ninka shi ma biyu a wannan lokacin. Na girmi Malam Bala Lau, na girme shi. Kuma ina so in tabbatar muku, billahi lazi la ilaha illa huwa, a jiya tambayi malami na, ina a 1976, billahi lazi la ilaha illa huwa, na gama rubuta Alqur'ani, na yi sauka Alqur'ani, wallahi tallahi a 1976. Kuma a lokacin tuni an ɗora mu akan littattafan fiqh da hadisi. To ka gani ma mai muhadara nan, ni ma na girme su. To yanzu idan aka zo aka ce wayannan yaran su ne wai kuma shugabannin Izala, a'a, shugabannin waɗanda suka ware suka kafa wani shugabancin su suka ce su ne 'yan Izala, amma ba Izala ta asali ba. Don haka 'yan uwa musulmi, kafin goban Sheikh Sani Yahaya Jingir yau shekararsa 75. Da Allah 75, wanda yake ɗan shekara 75, ai ina ganin yana matsayin a shekuka muta'akkira ko ba mubakkira ba a shekarun nasa ma na girma. To Ai ya kai inda ya kai, Allah ya taimake shi ya kai 75. Kuma Ubangiji ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, wanda muka rayar da shi muna rage halittar shi. To malam lafiyayye ne, malam ƙaƙƙarfa ne, amma shekaru sun kai. Malam dan ka gan shi ya rame saboda shekarunsa, to kai ma Allah ya kai ka wannan lokacin. Kuma ƙiba ma ai ba wani abin yabo ba ne a musulunci. Haka ne? Kai kuma ka ɗauko hoton tsohonka, in ya kai wannan magashi kuma ya kai giwa? Ko ba shi ba ne? Ka ce yana ramewa kamar ɗan wuta. Yanzu wannan kalma ya kamata ka faɗa? Ka ce yana hasada. To me na hasada a bid'a? Bid'a da za ku yi, me hasada a ciki? Duk abin da ma kuke activities ɗinku, me abin hasada a ciki? Me kuke da shi? Kai, abin da malam yake da shi a Izala ba ku da shi. Malam yana da makarantu malja'u malja'u, yana da wato ainihin primary primary school, ibtida'iyya, yana da sanawiya, yana da NCE NCE, yana da colleges of education, yana da university, duka ba na ƙarya ba. Ko gaya mana me kuke da shi? Yanzu wanda yake da wa'annan ɗalibai sama da miliyan 8 da almajirai ga su nan burjik, duk ƙasar nan ba inda malam ba shi da almajirai. Dan girman Allah, hasara me zai? Malam manomi ne, yana fidda zakka, kuma malam ba mai kwaɗayi ba ne. Kuma malam ko lokacin da aka kai kuɗin makamai an kai wa malam ya ce baya so. Kila wasu malaman sun karɓi kuɗin makaman, amma an kai wa malam ya ce baya so. In kuma mutum yana da wata hujja, ba sharri ba, ba ƙazafi ba, wai an ba malam kuɗi ya kawo, ba sharri ba. Har wannan magana ta Muslim Muslim ticket da ake magana, ana cewa kuɗi aka ba malam, Allah ya tsine mai ƙarya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, har tashin kiyama zan yi shaidar yadda aka yi ittifaƙin Muslim Muslim ticket. Ran da malam ya shigo, ya ce wallahi shi bai san wa zai zaɓa ba. Ya ce da shugabannin malamansa na Najeriya na jihohi, ku ba mu shawara. Cikin malaman nan wasu ka ambaci ashkas, misali wasu ka ce Atiku, wasu kuma ba su ce Atiku ba, ba su ce Bola Ahmed Tinubu ba, su ce kaza. Sai suka ce malam, Kiristoci na kartar ƙasa suna cewa ba za a yi Muslim Muslim ticket ba, to mu yi Muslim Muslim ticket ɗin, in ba haka ba wallahi sun raina addinin musulunci. Aka ka ayoyi, aka ka hujjoji, dalilai da Alkur'ani da sunna, aka ce mu gwada ko ba za a ci ba, mu karta mu gani, Allah ya ɗaga addininsa, ko Allah ɗin ya ɗaga. To da su Bola Ahmed Tinubu da shi da Kashim Shettima, wannan abubuwan da suka shiga dama duk 'yan siyasa, lokacin Buhari an ce wayyo Allah, lokacin Jonathan an ce wayyo Allah, lokacin waye an ce ai wayyo Allah, shi ma yanzu an ce wayyo Allah. To bari in tabbatar muku, wanda za ku zaɓa gaba ma sai an ce wayyo Allah ɗin. Ku rubuta. Ba Najeriya ba ce? Ai dai an ce a daina zina an ƙi daina ko? An ce a daina luwaɗi an ƙi daina ko? An ce a daina maɗigo an ƙi daina ko? An ce 'yan kasuwa su ji tausayi sun ƙi jin tausayi ko? An ce 'yan siyasa su daina tsafi sun ƙi daina ko? An ce malamai su bi gaskiya sun ƙi bi ko? To billahi lazi la ilaha illa huwa, iya tsiyar mu, iya wahalar da za mu sha. Ba ta da alaƙa ma da shugabanci, mu ne muka tsururta. Inda mu mutanen kirki ne, Allah ba zai bar mutane su ringa zalunta mu ba. Idan kuma ko da ka zaɓi mutumin kirki, in dai na ƙasa mutanen banza ne, sai Allah ya juya mutanen sun zama mutanen banza. Saboda haka, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Saboda haka a 2027, idan babu wanda ya tsaya Muslim Muslim ticket kwakwara wanda ifi Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shettima, su ɗin za mu zaɓa. Addini muke mu baro, in ya ga dama ya adalci, in mu dai za mu bi umarnin Allah cewa in mun tashi zaɓe mu zaɓi wanda yake aqrabi ilal islami, ko ba shi ba ne ka'ida? Saboda haka masu cewa za su ga wanda zai ce kaza, mu ne za mu ce a 2027 a zaɓi musulunci. Mu ne za mu faɗa. Sai dai in kafin lokacin Allah ya karɓi rayuwar mu, Allah ka sani, Allah kai ne shaida. Yanzu da Allah, Sheikh Sani Yahaya Jingir har yanzu ba a gane dalilin da yasa ya damu da sai an yi musulunci ba, ya damu da sai an yi Muslim Muslim ticket. Kun san halin da ake ciki yanzu a Plateau.
To yanzu a halin da ake ciki a Plateau, makiya addinin Musulunci sun kai wato motion majalisa cewa a daina kiran sallah ma a Plateau. Kwata-kwata wai a daina kiran sallah. Kuma malam, sau nawa ana harinsa da bindiga saboda shi musulmi ne, ya tsaya wa musulunci, wanda suke harin nasa ba musulmi ba ne. A fito a zage shi, a ci mutuncinsa, a wulaƙanta shi a baka. Amma duka wai wa'annan mutanen wai ba su gane dalilin da yasa malam zai ci. To malam, in kai a Kano za ka ce a zaɓi Kirista, in wancan zai ce a ina ne, a ina ne zai ce a zaɓi wanda ba musulmi ba. Mun gane ko? To malam ba zai ce a zaɓi wanda yake ba musulmi ba, saboda shi ya san irin azabar da ake gana musu. A Plateau musulmi sun fi Kirista yawa, amma ko mataimaki ba za a ba su ba a jiha. Duk da dai wannan na ɗan wani lokaci kankani ne, billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah ya rubuta, Ubangiji ya ce kataballahu, Allah ya wajabta kansa, la aglibanna ana wa rusuli, ni da manzanni na sai mun ci nasara. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai a Plateau sai an rasa wanda zai zo a ce dan Allah ku ba Kirista mataimaki, a ce wallahi ba za mu ba su. Domin me? Ita ƙasar nan, annal arda yarisuha ibadiyar salihun. Allah ya ce ƙasa, duk da a lokacin ana magana akan wata ayyanan na ƙasa ce, to ƙasar ma baki ɗaya, in ka duba malaman tafsiri, in dai kun riƙe addini, Allah zai gadar da ƙasar nan gaba ɗaya ga ainihin bayin Allah, bayinsa. Malam Kabiru Gombe, in kun ce ku ne shugabannin Izala, kai lokacin kana shekara 9 aka kafa Izala, wannan yana shekara 14. To ina so in gaya muku cewa kun saba wa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka duba hadith na Sa'id bin Zaid, yana cewa manzo alaihi salatu wassalam ya ce man ahaya ardan mai wato maitatan fahiya lahu wa laysa li irqi zalimin haqqun. Ka'ida ce ta alƙalai. Man ahaya ardan maitatan, wanda ya raya ƙasa matatta, yi saran daji, mun gane ko? To shi ya fi cancanta, fahiya lahu, tasa ce. Kamar yadda da ba ƙungiyar Izala, aka kafa ƙungiyar Izala, aka yi saran daji da bala'i da hari da komai, sai da aka kafa ƙungiyar nan. To wanda ya assasa ƙungiyar nan tasa ce. To da aka wani azzalimi ba zai zo ice tasa ba ce. Mun gane? Kuma har yanzu suna nan, wanda suka assasa din suna nan. Allah ya karɓi rayuwarsa, ga halifansa. Kai yanzu an ce ya aka samu da Izala, ba ka kwata-kwata, ba ka da wani hannu da ka samu a ciki. Dukkan su uku, da wanda ya ce shine shugaban ƙungiya, da wanda ya ce shine shugaban malamai, da wanda ya ce shine sakatara, dukkan sun katama duk yara ne a lokacin, ƴan ƙanana ma a lokacin. In aka ce ya aka yi aka samar da Izala, sai ce to mun ji labari. Amma Sheikh Sani Yahaya Jingir, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Sheikh Isa Waziri Gombe da sauran dattijai, to da su ne ƙungiyar Izalan nan ta ɗaga. Haka wannan magana, abin da ya sa mu wallahi ba mu damu ba, addini ake, su je su ci gaba a hakan har a je lahira a haka. Ai ba banza ba da suka sha wuya suka ce za su dama da ya ce bai yarda ba. Saboda me? Inda dan Allah ne, ai ba sai ka ce wai a zo a haɗu ba, sai ka zo kawai ka ringa tafiya gun wa'azi. Haka ne? Amma in kuka zo a ƙungiyance, to sai ku zo da wani abu na fitinar ku. Yanzu da an kuma haɗewa, da tuni matsalar ma da ake ciki ta fita da. Haka ne? To saboda haka, Malam Kabiru Gombe, hujja kawai zaka kawo. Mu ba mu zaka ba ba. Mu dama Malam ya ce ba ruwanmu. Amma ka ba Azzamfari hujja, wanda abin da Azzamfari ya gaya muku ya fi abin da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce. Domin sai da Azzamfari ya dawo ya ce shi fa bai barranta da Malam Abdullahi Bala Lau ba. Ice shi har yanzu almajirinsa ne. Ya ce amma har yanzu yana nan akan ya barranta daga wannan Quranic Festival. Har ma a cikin bayaninsa yake cewa da mai yin Quranic Festival da Malam Abdullahi Bala Lau ya gware jagoranci maulidi na biɗa. Haka ya faɗa. To ƴan uwa musulmi, waɗannan abubuwa wajibi ne fa mu lura da su. Sannan wato ga wani abu, ƴan uwa musulmi, Kafin goben taɓa ka lashe. Alƙur'anin nan ya ce shi ba dan festival aka yi shi ba. Me festival ba wasa ba? Da wargi? To Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innahu laqawlun fasl. Alƙur'anin nan, inna hazal qawl, lalle wannan magana ta Allah subhanahu wata'ala, wa hazal kabar, da wannan labari da Ubangiji ya ba, laqawlun fasal, ai wato ai laqawlun yafsilu bainal haqqi wal batil, magana ce mai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, bi bayanihi, da bayanin shi, ai laqawlun haqqun, magana ce ta gaskiya. Mun gane ko? Wasu malamai suka ce laqawlu hukumin, magana ce ta hukunci, duk abin da Allah ya faɗa hukunci ne. Sai Ubangiji ya ce wa ma huwa bil hazl, wa ma huwa Bil hazl.
bil hazl.
Alƙur'anin nan ba festival ba ne. Allahu akbar. Dan me? Wa ma huwa bil hazl, ai wa ma huwa bil la'ab, ba wasa ba ne, walal batil, ba wargi ba ne, ba festival ba ne. In an je festival na aka ce yan festival, ba tsalle tsalle ake da wasa ba da wargi? To Alqur'ani wa ma huwa bil hazl, ba dan wasa Allah ya yi shi ba, ba dan a zo a ce wai bai rabe ya ringa karantawa alhamdulillahi rabbil alamin, Bahaushe ya ce gairil magarubi, ba dan wannan aka yi shi ba. Hasali ba bai kamata ka tara mutane suna lahani a Qur'ani ba, laifi ne. Domin me? Shi Alƙur'anin nan Allah mai girman ɗaukaka ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Mun saukar da me? Alƙur'ani, wato balarabar littafi ne. Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Wanda ka san ma zai lahani, haramun ne ka sa yi karatu a gabanka. Don haka wato wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci, kamar yadda Jabir ɗan Abdullahi yake faɗa a cikin wani hadisi wanda yake sahih, wanda Abu Dawuda ya fi da shi. Mun gane ko? A hadisi na 830, da Imam Ahmad, Allah kai masu rahama, shi ma ya fi da shi, hadisi ne na 14,855. Wanda inda su Malam Balalau da Kabiru Gombe za su ji wannan hadisin, da sun bar wannan abu, da sun bar wannan Quranic mai festival ɗin da suka canza suka ce convention, wai ba cinya ba kafar baya. To gashi Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da a gare shi, yace da kalan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam al masjida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, fa iza fihi qaumin yaqra'una al-qur'ana, sai ga mutane a ciki daban-daban suna karatun Qur'ani. Qala, sai ya ce iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani, wabtagu bihi Allah, ku nemi yardar Allah da shi, ku nemi yardar Allah da shi.
Allah.
Mun gane ko? Sai ya ce me? Wato min qabala an ya'tiya qaumun, kafin wasu mutane su zo, yuqimunahu, za su ringa tsaida alqur'ani, ma'ana suna karatun alqur'ani, suna wato ainihin wato a dan yuqimunahu ɗin nan, ai yastahiduna wa yubaliguna fi amali a qira'atul qur'ani, za su yi ta ƙoƙari suna kaiwa matuƙa akan yadda za a yi karatun alqur'ani, min islahil alfazi, ta wajen gyara lafuzan, wa mura'ati sifati wal qawaid, kama yuqamu alqidhu, kamar yadda ake tsaida wato sanda na baka. Mun gane? Wasu mutane za su zo haka za su yi yu'ajjilunahu bil ayn. Mun gane ko? Wala yata'ajjilunahu. Yata'ajjilunahu, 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 yata'ajjilunahu bil ayn, wala yata'ajjalunahu. Me ake nufi yata'ajjilunahu bil ayn? Mun gane? Sai aka ce ai yu'siruna al-ajila, suna fifita duniya da wannan hadisi, wahiyar duniya. Mun gane? Suna fifita me?
Duniya.
Duniya akan karatun alƙur'aninsu. Ai alal ajila, ai wahiyar akira.
Fa yatlubuna sawabad duniya, sai su nemi wato sakamakon duniya. Wala ya ta'ajjal, wato wala ya ta'ajjalunahu, ai la yatlubuna al-ajra fil akhirati, ba lahira suke nema ba. In ba dan haka ba, sai an je Abuja za a karanta Alqur'ani?
Ina fa.
Ko karanta a masallatan ku mana. Ko kuma a zamanin nan da 'yan Tatsine ma kullum suke cewa ba ruwansu da hadisai, ku ce Qur'ani, ku ce kitabu wa sunna. Ko ba shine taken Izala ba, ba shine taken sunna ba? Duk inda za ku je ku karanta, dan Alqur'ani ba zai taɓa rabuwa da sunna ba in dai gaskiya za a karanta. Kamar yadda tuwo ba zai rabu da miya ba. Mun gane? Kamar yadda a waya akwai positive, akwai me?
Negative.
Negative. Kamar yadda a maza akwai namiji, akwai me?
Mace.
Mace. To yaya za ka raba Alkur'ani da wanda aka sauko wa Alkur'anin da sunnar tasa? Tare da Alkur'anin ne ya ce abu sunnar wanda aka aiko ɗin. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Mun gane ko? Wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Fakuzu. anhu
Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. To da haka ƴan uwa musulmi, kun ga waɗannan al'amura babu kyau. Kuma faɗin Malam Kabiru kan cewa malam ya nemi shi hasada, wannan magana ba ta yi kyau ba. Kamar yadda ne bayani, babu abin hasada ga mai yatsu in ya ga kuturu. Ko akwai abin hasada?
Babu.
Eh?
Babu.
Ma samu naka?
Na.
Akwai abin hasada ga magidanci mai 'ya'ya da mata huɗu da yara 30 da wani abu ya yi wa goro hasada?
Babu.
Akwai hasada?
Babu.
Akwai hasada tsakanin malami da jahili?
Babu.
To me abin hasada a ciki? Ku kanku tafiyar ku kuje lahira man ku ga yadda Allah zai da ku. Wannan hargowa da hayaniya da kuke kawai kuna ɓata lokacin ku. Ya wasting your time. Kun taɓa ganin mutum kawai ba shugabanci, kawai ka fita ka kafa shugabancinka? Ba kai ka asasa ƙungiyar nan ba, ba kai ba ka san ma yadda aka, kana yaro ma aka asasa ta, ka koma ka ce kai ne, wanda ya bi ka ma ya san me ya bi. Mu muna tare da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ila abadil abad, har izuwa ƙarshen rayuwar mu.
Insha Allah.
Ko a ce mu shugabanni ne ko mu ba shugabanni ba ne, aƙidatan muna tare da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Mun gane ko? Ila an yarisal lahu arzahu, har lokacin da Allah zai gaji ƙasarsa, shine Allah ya tashi kiyama ko mu mu bar duniya. Saboda mun tabbata Izala tana kira kan gaskiya. Ta ce a zo a bi Alƙur'ani a bashi hakkinsa, a bi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a bashi hakkinsa, a bi fahimtar salafus salih. Wannan ita ce tafiya. Kuma yadda kafiran duniya suke tafiya a haɗin kai, to ma mu ma musulmin duniya, musamman a yankin nan namu, dole mu tafi akan haɗin kai. Ba kowa ya ci gashin kansa ya faɗi abin da ya ga dama ba. Malam Kabir da kake cewa malam ya rame, to ma'ana kai kana da ƙiba ko? Ko ba shi ba ne?
Shi ne.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Kun ji wannan? Mafificin karni karnin da ni da sahabbai na muke ciki, sai waɗanda suke bin su, sai waɗanda suke bin su. Thumma ya'ti qaumun, sannan wasu mutane za su zo ba irin waɗancan ba, yashhaduna wala yushhaduna, suna shaida amma ba za a shaide su ba. Wa yanzuruna wala yufuna, suna bakance ba sa cikawa. Wa yazharu fihim as-simanu, wa yazharu fihim as-simanu, ƙiba za ta bayyana a cikinsu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su bayyana a baya. Saboda haka kai mai ƙiba ne Malam Kabiru, kai mai tumbi ne, ba shikenan ba? Malam, ka ci gaba da zaman ka a raman. Amma Allah ya yarda malam kai dan aljanna ne, ba kamar yadda ya faɗa ya ce wai kamar dan wuta ba. In Allah ya yarda malam dan aljanna ne.
Insha Allah.
In Allah ya yarda malam dan aljanna ne, kuma ayyukansa ba aikin yan wuta ba ne. Aikin malam ba aikin yan wuta yake ba. Wanda ya tsaya kai, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin.
Duk inda kuke cewa malam ɗin nan baya zuwa a yi musabaka, ya ƙi haɗu da mutane, aikin hajji ya ƙi haɗu. Shi wai musabakar ba ibada ba ce, aikin hajjin ba ibada ba ce? A'a, kuma an ce ba an sa shi amir, wai ba kunya ba rawani ya yi kaza. Shin wannan ɗin misali musabaka mu haɗu da wanda kake yanzu wanda yake cewa yana da abin da ya fi alƙur'ani sau 6,000, sai ka ce zo kuma ku haɗu ku karanta alƙur'ani. Akwai tauhidi a nan? A aikin hajji za ka zo ka shiga cikin wanda bai da daƙi da kamar kana ce mishi ga yanda za a yi, waɗanda suke ganin su ma sun yi abin nan ɗinsu, sun yi raudarsu, sun yi madinarsu, wasu ma suna nan har Ka'aba suka yi a Karbala. To wayannan su ne za a zo a koya musu? Ai malam duk inda yake yan izala mu muna tafiya gurin shi mu saurari yadda za a aikin haji ko baya yi, kuma ba a ɗauko a watsa. Saboda haka kowa ya aikinsa. Cewa mu haɗu munafunci ne ma. Kai Malam Kabiru Gombe ka je ka ce wai za ka haɗu da yan ɗarika bayan kana ce musu kafirai, kana ce musu mushrikai, ba munafunci ba ne wannan? Ni wallahi in na raina kasuwa ko sautu ba na kai ta, sai dai in faɗin da kake kana faɗa ne don cin mutunci, ba hujja ka karanta ba. Haka ni wannan ɓata lokaci ne. Malam zaka ce wai abun kunya? Kai Malam Kabiru Gombe, a ƙarshe abin da kai baka kyauta ba, domin Malam Hamza Adam Abdulhamid shine headmaster ka a ƙungiyar Izala wanda Sheikh Sani Yahaya Jingir yake jagoranci. Almajirin almajirin malam kenan, inda zaka ɗauko abin nan ɗinka, certificate ɗinka, Malam Hamza ne isa na firamaren ka na manzanni. Kaga ka saba salaf, domin salaf akwai wanda yake cewa man allamani harfan, sai ya ce me sirtu lahu abdan. Wani salaf ɗin kuma ya ce anna man allamani hadisan sirtu lahu abdan, wanda ya karanta da ni hadisi ɗaya tak, to na zama bawansa. Ba bawa irin na bauta ba, a bawa irin wanda ake sayowa a kasuwa ya maka hidima. Wata rana ɗan Abbas ya je gurin wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ɗaukar hadisi, ya kwanta a ƙofar gidansa, iska ta bubbuɗe shi, ya rufe fuskar shi da ainihin rigarsa, iska tana ta buɗe shi. Wannan bawan Allah ya fito ya gaishe, ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ya ce ya ibn Abbas, ya za ka zo abin nan, ka zo ƙofar gidana ka zauna? Ya ce a ilimi na zo nema gurinka. Mun gane? Ya ce ilimi na zo nema gurinka. A ga Imamu Ashafi, wata rana da almajiran suna tafiya, sai suka tadda wani balaraban ƙauye ya zo zai gitta cikin daji. Sai ko ice ga malami na, ga malami na. Kaca ta yaya suka yi ta mamaki, ya za a yi wannan mutum hargitsatse ya zama malaminsa? Ya ɗauko mayafinsa ya shimfiɗa masa, ya bashi daga guzurinsa, ya kyautata masa, ya ɗauko wani abu ya bashi, ya ce masa Allah saka da alheri. Shi ma ya kaɗa ya yi inda ya yi. Su ma suka ci gaba da tafiya. Su hankalin don Allah ka gaya mana na dabbobi. Shi ya karantar da ni ɗabi'un kare, in yana jin yunwa, in yana son barbara, in yana son kaza, ya karantar da ni ɗabi'un kare. Wannan masanin kare ne. Amma ka duba girmama da, amma kai da aka karantar da kai alkur'ani, aka karantar da hadisi da fiqhu da wane da duk abubuwa, aka karantar da kai addini, daga nan ka ɗora ɗan ba, shine asas ɗinka. Duk ginin da kai ɗin nan, nan ne asalinka. Amma wai shi malam ɗin zaka ce masa kamar ɗan wuta, ka ce mai haka? Wallahi ba zan wulaƙanta shi ba har na mutu. Bal akwai asar ma da ici, wato ainihin hadisi ɗaya daga shi wannan babban malami. In ka duba Ibn Asakir a Tarikh Damashq ya kawo wannan asar, man katabtu anhu arba'ata ahadis fa ana abduhu hatta amur. Kuma wannan hadisin sa'a, wannan asar din ya inganta. Mun gane? Ta haka yan uwa musulmi, dan Allah dan girman Allah, dan Allah dan girman Allah, duk abin da za mu, wato mu ringa sara muna me Yanzu kun tara mutane kun ce za ku ba su hujja ta Quranic Convention, sai kuka kare a zagin malaman addini.
Duban bakin gata.
Shine Quranic Convention din ko? Ba aya ba hadisi, biɗa ce Malam Kabir Gombe, biɗa ce Malam Abdullahi Balalau, biɗa ce Malam Jalo. Kai ma da aka tambaye ka kace sunna ce ta yan Malaysia. Kai da kanka ka duba Malam Jalo da tsantsenin ƙoƙarin ka hujja akan abubuwa da ƙoƙarin ya faɗi gaskiya a wani gurin.
Amma tare da haka ya kasa faɗin hujja, aka yi ta dibi-dibi, ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.